Godiya ta tabbata ga Allah, majibincin lamarin bayi nagartattu, wanda ya yi dare, ya yi rana, ya yi haske, ya yi duhu, ya yi ƙoshi, ya yi yunwa, ya yi hankali, ya yi hauka, ya yi ilimi, jahilci. Subhanallah. Domin Allah ne ya gaya mana: wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun, fafirru ila Allah. Komai da ka sani Allah ya bibbiyo ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi sama, yayi ƙasa, yayi bunsuru, yayi akuya, yayi rago, yayi tinkiya, yayi amale. Subhanallah, komai da ka sani yayi bibbiyo. To muna godiya ga Allah mai wannan sifofi masu ban mamaki, jalla jalaluhu. Ya san numfashin kowa cikin munan, ya san abin da ke aljihunka da nawa. Ni ban san naka ba, baka sani ma ban san naka ba, amma shi mai duka fa, ala ya'lamu man khalaqa, Allah kenan. Muna godiya gare shi, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jaka da Annabi Muhammadu, mutumin da ya mace bata taɓa naƙudan mutum irin shi ba, ba kuma za a kuma sake yi ba. Wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya kauce mai ya taɓe, ya yi hasaran zuwa duniya. Ya Allah, ka ƙara gaisuwa gare shi na aminci da salama, da sahabban shi kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, da iyalan gidan shi da ba taɓa samun iyali irin iyalan gidan shi ba bayan annabawa gaba ɗaya, da mu gaba ɗaya. Allah ka tara mu cikin gidan rahamaka gaba ɗaya. Bayan ka, ƴan uwa masu girma, huɗuba tana da taken wajibcin gode ma Allah kan ni'imar shi. Abinda na faɗa kenan da Larabci, wajibci, tilasti sai an gode ma Allah kan ni'ima. Baka gode mai ba, ka je ka gode ma wani shimago, wani allaro daban. Gode ma Allah ko ku gode ma allaro. Allah ka kiyashe mu. Allah ya baka farce na sosa ƙaiƙayi har ka yi lumshi saboda daɗi, nawa ka biya Allah? Allah ya baka ido fes ka ga gari, nawa ka biya Allah? Ya baka ruwan sanyi, makogoro in ya bushe sai ka sha ka ji daɗi, nawa ka biya Allah? Sannan ya baka ƙafa, wani Allah ya murɗa ƙafa ɗin gurgu ne, ba fin shi kuma ka yi ba. Wani ya mai da shi makaho, kai ya baka gani, ba fin shi ka yi ba. Ai inna akramakum indallahi atqakum, alim khair, inna Allah alimun khabir. Wanda ya fi gun Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Da haka huɗuba ta kenan mai wannan taken, amma sai na fara da mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah bayan da kake tsoron maciji ba ne, bayan da kake tsoron ɓarawo ɗan fashi ba ne, bayan da kake tsoron gobara ba ne. A'a, tsoron Allah wani irin haske ne da Allah ke jefa shi a zuciyar mutum, wanda ke hana shi yin abin da Allah ya hana, wanda ke masa ingizo ya yi abin da Allah yake so. Wannan shine hakikanin tsoron Allah. Amma tsoron maciji, in kana da iko zaka sa bishiya ka dake shi ka kashe shi. To tsoron Allah ya fi ƙarfin haka. Babu kowa a ɗaki, daga kai sai kai sai mahaliccinka. Aikin sabo ya bayyana, ka ce kai kai kai, ai Allah na gani na. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Sai ka daddara. Dan wannan tsoron Allah kenan. Saboda haka dole mu roki Allah ya mana baiwa. Ba wanda ke da wata daraja da kima gaban Allah sai mai tsoron shi. Ba ruwan Allah da shekarunka, ko wani mukaminka, ko wani iliminka, ko geography ɗinka inda ka fito, ko kabila ka, la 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 la. Inna akramakum inda la atqakum. Wanda yafi wafi tsoron Allah. Allah ka ba mu takawa ya Allah. Allah ta'ala ya ce in kun tsoraci Allah zai ba ku mafita. Allah ta'ala ya faɗa wanda ya fi ku daraja tsoron Allah, Suratu Al-Hujurat. Ya kuma faɗa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah da ya halitta ku daga rai ƙwaya ɗaya, daga wani ya matar shi. Suratul Nisa, yana nufin na Hawwa. Malam yana cewa idan ka kasance cikin ka tsoraci Allah, kar ka bari idan kana inda ba mai ganin ka, ka keta hurumin Ubangiji, sai ka ga Allah ya tona asirinka. Allah ka rufa asirin ya rabbal alamin. Inda muka yi ba daidai ba, Allah ka rufa mana asiri, da mu masu kasawa ne. Ƴan uwa masu girma, kuɗuba ta tana magana akan wannan, kusan muqaddima shimfiɗa ce, tana magana ne akan wajibcin gode mu ni'imar. To mece ce ni'imar Allah? Ha, ni'imar Allah ita ce ni'ima ai, ma'ana wata kyauta da yake maka ba tare da ka roƙa ba. Misali, Allah ya samar da kai, da can babu kai, ai ni'ima ce. Dan yana son a san ka ne, shi yasa ya fito da kai, kuma za a san ka a fagen da ya kai ka wurin. An san ka a matsayin ɗan kasuwa, a matsayin ɗan siyasa, a matsayin malami, a matsayin wani whatever.
An gane? Yana so ya fito da kai ne a san identity ɗinka misali. To ai akwai dubanni bai kawo su duniyar ba, ko ba kuɗi ka bashi ba, kuma ya kawo ka lokacin da ya ga dama, ya ɗiba maka adadin kallon da za ka yi, adadin ruwan da za ka sha, tattaki da za ka yi, mulkin da za ka yi, ko ma me za ka yi, ya ɗiba maka iyaka misali. Can kuma sai ya ɗauke ka cap, ya raba ka da duniya, ya kai ka wani ɗaki, wani gida waɗanda wasu sun fi miliyan 1 suna ƙunshi a ciki yanzu. Shi ne kabari, bawan Allah. Kowannen mu yana da ɗaki guda uku. Ɗaki na farko, cikin da uwata ta ɗauke, ɗakinka na farko kenan. Ɗaki na biyu, duk inda ka zauna a duniyan nan, ko bukka ne, ɗaki ne. Ɗaki na uku, kabari. Sai ka shiga, sai na shiga, sai mun shiga. Summa amatu fa aqbarahu. Ba mai tafiya da kai, mutane uku za su raka ka kabarinka: dukiyarka, danginka da kuma aikinka. Dangi za su dawo, dukiya za ta dawo, za a tura ka aikinka ya bi ka. Ka mai da hankali. Yana da cikin mai da hankali gode ma Allah kan ni'iman da ya mana. Ni'imar Allah ba za ta lasabtu ba. Kallo ido ni'ima ne. To gode ma ni'ima, kar ka saki ido ka kalli haramun, dan bai baka da haka ba. Hannu ni'ima ce. Kar ka rubuta wani rubutu ko kai wani signature ko ma a ina ne dan ya zamanto ƙarya, cin dukiyar jama'a, dan ka ci amana hannu. Ko ka yi amfani da hannu ka ɗaga farashin kaya ka kuntata ma jama'a, baya halatta. Ko ka rubuta rahoto wanda yake mai muni dan a cutar da wani, bai baka haka dan haka ba. Ilimi ni'ima ce. To kar ka mai da ilimin hanyar kuma misali cin mutuncin mutane. A'udhu billah. Akan me? Wace da kai haka? Idan jama'a ta saurare ka lokacin huɗu ba, ai ba kai ce su saurare ka ba, Allah suke bi. To ka mai da hankali da wannan matsayin, ka iya da saƙon gaskiya kawai, shikenan ka tafi. Kuma kar ka jira yabon kowa, kar kuma ka ji shayin sukan koma wane ne. Ita gaskiyar tafi a kanta. Gode ma ni'imar Allah kenan. Yana daga cikin gode ma ni'imar Allah a gina ma Allah ɗakin bauta. Dan ya ce wa annal masajida lillah, masallatai na Allah ne, kada kira kowa tare da shi. Ba masu raya ɗakin Allah sai masu imani, kamar da ke cikin sura ta 9, aya da na karanta ɗazun tana cikin sura mai lamba 72, suratul jin. Wa annal masajida lillah. Sannan yana daga cikin ma'anan masallaci, malamai suka ce hatta goshinka masallaci ne. Dan kalmar masjidu an ɗauko daga sinun jimun dalun ne. Idan ka shiga cikin ilimin sarf, sin ara jin ƙarami dalun, sajada yasjudu masjidan sajid, ƙa'ida ce ta ilimi misali. To amma aljami'u ka sa jin ƙarami alu mi'ara an ba kiwo fi ko an ba kibo ɗaya ba gali kafa ba, shi kuma yana nufin matattara. Shi yasa kowane jami'u masjid ne, ba kowane masjid yake jami'i ba. A fahimci wannan da kyau. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, Allah ya ni'imta ka da kuɗi, ka gina ma Allah ɗaki irin wannan, komai girman shi, komai ƙarancinsa. Wannan muna mai irin wannan aiki kyawun zato. Gode ma Allah ne kan ni'imar shi. Har bayin Allah, shugabanni da sarakuna da kowa a zo a taya ka murna, ai sai ka gode ma Allah kan wannan ni'ima ɗin. Misali, gode ma Allah ne. An gane ko? Kuma ya tabbata cikin Sayyidina Usman, Annabi sallallahu alaihi cewa wanda ya gina ma Allah masallaci in dan Allah yayi, Allah zai gina masa gida aljanna. Ya Allah, kai ginin injiniya a yau ai mutum ne. To Allah shine yake yi, shine zai ce kun fayakun. A wata ruwaya ya ce wanda ya gina ma Allah masallaci ko da gwargwadon shekar tsetsewala ne. Mun san tsetsewala ai tsuntsu ne wanda yake zagan shi yana kai kawo misali a cikin zaure, ɗan firit wanda bai kai kanari, kun san kanari ai misali. To ko da girman shekan wannan tsuntsuwan ne, ko da masallacin girman tafi ne, in dan Allah yayi, to Allah zai gina mai gida aljanna. Kenan ba magana girman ake kallo ba, ta bakin bature ba quantity ba quality matters. Shin dan Allah aka yi ko dan ayabe ka ko ne kaza? In ka kuskura kai dan ayabe ka, to kayi boshoro, kayi aikin da babu lada. Dan uwa, Allah tsarkake niyyarka, yasa dan Allah kai, ko muna kyakkyawan zato dan Allah kai. Allah ka sanya albarka, domin bayin Allah ma su zo wata alama ce ana ma zato cewa dan Allah kai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, Kar mu ci lokaci sama da abin da ake buƙata, huɗu ba ba ta ɗaukar tsawon lokaci. Ta muna magana ne akan wajibcin gode ma ni'imar Allah. To bayan mun ji wannan, ya za mu gode ma ni'imar Allah? Ga abubuwa kamar haka. Na farko, a raya masallacin da sallah. In ka gina masallaci, in ya kai girman Dan Maliki misali a matsayin gari, kuma ba a sallah, to me amfanin shi? Ai sallah ita ta raya masallaci. To gode ma Allah na farko kenan. Na biyu, ba kuma sai juma'a mu salloli biyar. Ai salloli biyar, Qur'ani ya ambaci sallah biyar a Qur'ani mai girma: Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan aya tana nufin salloli guda biyar ne. Yana daga cikin gode ma Allah kan ni'imar masallaci a tsaftace masallaci, kar a yi ƙazanta, kada idan ka ci tafarnuwa ka shigo masallaci, ko lawashin albasa kar ka shigo masallaci, saboda tafarnuwa warinta na cutar da hatta mala'iku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da gode ma ni'imar Allah a masallaci ya zamanto ana ɗaura aure, a ɗaura aure a masallaci na daga cikin functions na masallaci, ɗauran aure, domin aure shine jigon rayuwa. In babu aure babu ai. Duk wanda bai zo duniya ta hanyar aure ba, ai an gama cutar da shi. Ai in kana son asali, ka zo ta hanyar aure, ka iya cewa ga ubana shine wane. Amma wanda aka haife shi a karuwanci, kaga ba laifin shi ba ne, amma an zalunce shi. To masallaci na ɗaura aure a matsayin tabbatar da salsala, domin salsala shine mutum. Je ka karanta sura mai lamba 25, aya mai lamba 54: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Allah shi yayi mutum, yayi shi mai nasaban. In ka ce nasaba shine genealogy, salsala, ni dan wani jikan wani. Wanda ba ta hanyar aure ba ne ba shi da wannan, an gama cutar da shi. Ko mace ce dukkanta ko ta yi kanta wajen kyau, aka ce sai dai yar karo, sai ka ce kai, ni ba zan yi auren ta ba, saboda babu salsala. Ƴaƴanka za su ce ina kakanninmu? Babu. To masallaci daga cikin aikin shi yana ɗaura aure tun zamanin Annabi Muhammad. So ku riƙe wannan a matsayin bauta ma Ubangiji. Sannan na uku ko na huɗu, sanya littattafai a karantar da mutane. Ya kai mai girma limamin wannan masallaci, ya ku 'yan kwamiti masu girma, lallai daga yau in an fara, ya kamata a ce an fara karantar da haddar Ƙur'ani. Za mu yi matuƙar farin ciki a ce ‘ya'yanmu ‘yan garin Ɗan Maliki ai sun haddace Ƙur'ani a masallacin na Fatima, dan na ji sunan masallacin kenan da na gani, kuma sai kuka ɗauko suna mai kyau, Fatimatu Zahara bintu Rasulillah Albatula. In aka ce da mu ce Batul, ka san ma'anan Batul? Duk Maryam ana kiranta Batul, Fatima ana kiranta, ma'anan Batul the virgin, ba wanda ya santa in ba mijinta ba, shi ma'anan Batul, kira ne na girmamawa ne. To sai kuka ɗauko wannan suna kuka sa. To wannan muhimmi ne. To tunda yake haka ne kuwa, mata suna da haƙƙi su ma wannan masallaci su amfana da shi, dan sunan mace aka sa, kuma su matan ne, kuma mata iyayen al'umma ne. Yana daga cikin gode ma Allah kan masallaci yawan karatu. Daga ciki kuma masallaci ya ringa kai ziyara gidajen makwabta. Wani ba shi da lafiya, daga masallaci ne liman ya ce mu zo mu kawo ziyara, ga wannan ɗan abin sayan magani. Wannan muhimmin lamari ne. Yana daga cikin aikin masallaci liman ya samu to da wani da wani ku je asibiti ko a cikin Kumbotso ko nan Dan Maliki. Kaga wannan na farko a gida ne, wannan kuma a asibiti ne a kai ziyara. Yana daga cikin aikin masallaci. Yana daga cikin aikin masallaci a matsayin godewa Allah, sulhu tsakanin mutane. Je ka karanta aya 114 a cikin sura ta 4. Allah ya ce babu alkhairi cikin duk aikin mutane sai kaza, ka ce sai kuma islahi tsakanin mutane, gyara. Wallahi da muna ba masallaci haƙi, ai da ba mu je ma police station ba. Allah aka makallawa ne ya ce kuɗi na bashi, ba maganar ɗan sanda. Ga ainihin dokoki nan da sai ku hutar da shugabanni, ba sai kun je local government ba, ku hutar da shugabanni daga wannan ɗawainiyar, ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Sannan daga cikin aikin masallaci, ku haɗa kai da shugabanni, chairman na local government, hakimi da dagaci, ku haɗa kai da su wajen ci gaba da aiwatar da aikin alkhairi. Yatsa ɗaya ai ba ta cin taliya, je ka jarraba ka gani. Yatsa ɗaya ba ta cin, za ta hantsule. Kuma hannu ɗaya ai baya tafi ga masu tafi, kuma silin tsintsiya ɗaya baya shara. Kenan ga masallaci, ga local government, ga masarautar hakimi, a haɗu wajen tabbatar da an daƙile ɓanna, a hana shaye-shayen ƙwaya ta hanyar ilmantar da yara, a jawo su jika masallaci, a ce abu kaza babu kyau, ba faɗa za a yi ba.
Yaranmu da suka sauka daga hanya, kar a tsine musu, la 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 la, a ja su da addu'a. Shedan ne yake kai musu hari da wasu kabilu da suke su bata mana Kano, to a ja su jika. Yana daga cikin role na masallaci a daƙile wannan abu ne muhimmi. Sulhun da tsakanin ma'aurata, an yi auren to sai aka samu rikici. Sautari za a zo a ce akar makalla, ai a nan masjidin sahaba ka ɗora mana aure fiye da shekara 20 da suka wuce, mun zo da matsala kaza. Mu ce okay, ina yake? Ku kawo certificate kuma su tabbatar ko je an yi haka misali. To sai a yi gyara tsakanin su. Yana daga cikin hanyar gode ma Allah game da masallaci. Sannan kar a bar masallaci da kazanta dan girman Allah. Idan masallaci yana da makewayi, a daina zuwa a yi ba haya, ba a flushing, a kiyaye, mu nisanci irin wannan mummunan halin. Sannan kai ɓarawan takalmi, ka ji tsoron Allah. Mu sallah muka zo, kai kuma sata ka zo ko? To Allah ya san ka. Cikin mu dai babu ko ɗaya nan, in akwai to Allah ya san ka ne. Dan suna yi ne malam, a zo sallah ka cuci mutane, sun zo bautar Allah ka zo ka cuce su. Wallahi akwai wanda ya gaya min, masallaci ya zo, ƙur'anai aka zuba akan tebur, la ilaha illallah, amma ƙur'anai ya taka ya taka dan ya kwance fanka. Kafar ya kamata a yanke ta ne. Ka ta ƙur'ani ko baka ta ƙur'ani ba, Allah ya ce ɓarawo a yanke hannun shi. Je ka karanta sura ta 5 aya mai lamba 38, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ƴan uwa musulmi, a taƙaice kenan yanda ake gode ma Allah, wanda daga ciki samar da masallaci. Kai ma in ka samu dama ka gina, amma ka sa Allah, kar ka yaudara, kar ka yi ha'inci, kar ka yi mago-mago ciki, ya zamanto dukiya fiyo mai tsarki. Inda dukiyar ciwa-ciwa da sace-sace, wallahi Allah zai daki fuskarka da abin da ka gina. Ba ruwan Allah ai. Sannan daga cikin gode ma Allah wato kan ainihin masallaci shine mai wato a karantar da haƙuri da juriya da akhlaq, tattalin abun hannu, sadar da zumunta, na'am. Sannan a yi aikin gayya, a tsaftace kwata a unguwa. Aikin masallaci na da yawa. Yana daga cikin aikin masallaci a kai ziyara makabartu, a je a gyara makwantan da zan tafi, za ka tafi, duk za mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سورة آل عمران kenan, aya 185. ‘Yan uwa masu girma, sallu wa sallimu ala nabiyina Muhammadin wa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alayka bil kafirin wa alayka bil munafiqin. Allahumma ij'alna muttaqin munibin ala sunnah ya rabbal alamin. Allahumma arhamna. Nas'aluka ya rabbal alamin an tajziya alladhi bana hadha al-masjid.